Sannan kuma abin haushi, wai ka ga magidanci malam da cikar kamalarsa ya ɗauki iyalansa a mota, wai ya tafi da su shagon da ake sai da fina-finai, su zo su darje su zaɓi wanda suke so, a zo a kunna a cikin gida, mata tana kallo, ɗa na kallo, ya na kallo, uba na kallo, wai suna koyan darasi.
Allah ya biya malam.
Wai wa'azi ne za a koya daga fim ɗin 'yan baɗala wanda suka kwashe kayansu daga gaban Allah, suka zaɓi su nemi duniya don neman kuɗi sama da lahira. Wai uba ka je ka siyo ka kunna a cikin gidanka, wai kuna kallo da kai da iyalanka. Wallahi tallahi, da sannu ‘ya'yanka sai sun wayi gari sun zama irin wannan 'yan fim ɗin ta hanyar shigarsu da hanyar maganganunsu. A wannan 'yan fina-finan da suke cewa wa'azi suke fa, a nan ne uba zai nemo wa 'yarsa miji ya ce yana son ya aura mata, ta bijire ta tafka shi a kotu. Gobe za ka nemo wa 'yarka miji wanda ya cancanta ma'auni na shari'a, ta ce ba ta so, idan kai wasa ta kai ka kotu don ta koya a cikin wanda ka ce ta koya a wurinsu. Don ka ce 'yan fim su ne malamanta, tunda ka yadda ka je ka siyo ka kunna a gidanka su kalla. Shi yasa Allah ya ja kunnen mu cikin Qur'ani, ko Allah ya gaya mana, Allah ya ce wa minan nasi may yashtari lahawal hadith. Daga cikin mutane akwai wanda suke siyo lahawal hadith. Lahawal hadith, in ji ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi abin da Allah yake nufi da wannan ayar shine kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Ka je ka siyo kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe ka kawo cikin gidanka a kalla, na rantse ma da Allah sai Ubangiji ta'ala ya tuhume ka, sai ya tambaye ka akan ababe guda uku. Na farko, kuɗin da dukiyar da Allah ya baka ka kashe ta ta siyo baɗala ka kunna a cikin gidanka, ka yi almubazziranci. Innal mubazzirina kanu ikhwani shayatin. Allah ya ce masu almubazziranci ƴan uwan shaiɗan ne. Na biyu, Allah ya tuhume ka akan kalle-kalle da kai da waƙe-waƙe, ka ga zan kaɗe ɗaya yarinya tsirara tana rawa a cikin kaset, matarka ta ga zambaɗe ɗan saurayi yana rawa tsirara a cikin fim. Sai Ubangiji ta'ala ya tuhume ka akan kallar matar da ba muharramarka ba da kai. Sai Ubangiji ta'ala ya tuhume ka akan matarka da 'ya'yanka balagaggu sun kalli mazajen da ba muharramansu ba suna rawa tsirara. Idan na ce tsirara, ba ina nufin muku ba su da kaya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daman ya ce idan ƙarshen duniya ya zo, annabi ya ce akwai wasu mutane suna nan za su zo. Annabi ya ce suna da tufafi a jikinsu, khasiyatun ariyatun, sun sa tufafin amma tsirara suke. Annabi ya ce in kun gansu ku tsine musu albarka, domin daman tsinannu ne. Inda za ku gane cewar waɗannan mutanen da suke cewa wai wa'azi suke a cikin fina-finansu baɗalallu ne, irin su ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in an gansu a tsine musu albarka. Kwanan nan daga cikin su fa nake gani a social media din, ƴan uwansu ƴan waƙe-waƙen da ƴan fina-finan nasu suke musu wa'azi, an samu wata mara kunya tatacciya wadda wai take ikirarin ita musulma ce, ta yi sa wani kaya irin jan rigar na malam wanda Yahudawa makiya addinin Allah suke sawa, wanda da rigar da babu duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, cinyoyinta a waje, tana rawa a cikin gardawa, ana ɗauka ana bidiyo ana mata tafi. Irin waɗannan mutanen wasu ne ake cewa wa'azi suke. Irin waɗannan mutanen wasu ne zaka siyo kasa-kasan su ka kunna a cikin gida, iyalanka su rinka kallo. Wallahi tallahi, idan ka ci gaba da siyo irin waɗannan fina-finan kana kunnawa a gidanka kuna kallo da kai da iyalinka, ka sani wata makaranta ce ka buɗe wadda ba ta da good result. A ƙarshe sai ka yi nadama, don sai 'ya'yayanka sun koyi baɗala, sai sun koyi rawa, sai sun koyi shigar banza, sai sun koyi magana ta rashin mutunci, sai sun koyi batsa. Da sannu kuma sai a dawo ana ɗaga hannu ana addu'a ana Allah ka shirya mana. Kuma su galibin su irin waɗannan masu waƙe-waƙen, yanzu kamar waccan da ta fito tsirara nan watan, ku rinka zuwa kuna bibiyar asalin su fa, galibin su ba Hausawa ba ne. Na farko, sun ci amanar al'adar Hausar kanta. Na biyun su, galibin su fa ba su da alaka da addinin musuluncin ko kaɗan. Wasun su ma ba musulmi ba ne, suna shigowa ne suna cewa su musulmi ne, suna yin kasussuka irin wanda suka shafi addini don ku ce musulmi ne. Don na rantsi da Allah, duk 'yar gidan musulmi ta ƙwarai, 'yar gidan musulmi mutumin kirki, Bahaushe mai kara da al'ada mai kyau, wallahi irin wannan shigar da na ga wannan baɗalalle yarinyar ta yi, ba yadda za a yi musulma ta gari ta yi wannan dressing ɗin, ba yadda za a yi 'yar musulmi ta yi wannan dressing ɗin. Ku je ku rinka bincikar short biography nasu, historical biography nasu, za ku fahimci mutanen nan ba su da alaka da addinin musulunci. Suna cewa dai su musulmi ne domin su samu kasuwa a wurin musulmi, domin shi musulmi Allah ya masa izza da karamci da karama, wanda abubuwan shiririta suna yi masa wahala, suna masa nauyi. To amma sai ka samu malam, waɗannan mutanen sun ce wai da'awa suke, da'awar mata musulunci, suna cin mutuncin addinin. Na rantse da Allah, wannan yarinyar da na gani ta sa wannan jajayen kaya, Tana rawa, ana ɗaukar ta, ana tafi. Billahi azimin, irinsu ne wanda suke cin mutuncin musulunci, suke cin amanar musulunci, bayan sun san su a zukatansu ba musuluncin suke ba. Ba yadda za a yi musulma mutumiyar kirki wadda musulmi ya haife ta ta yi irin wannan dressing din. Babu yadda za a yi ta irin wannan dressing din, kwata-kwata ba zai taɓa yiwuwa ba. To amma abin ban mamaki, wa irin waɗannan kasussukan shine za ku rinƙa ba kuna siyowa, kuna kunna wa 'ya'yanku a cikin gida suna kallo, kuna kunna wa matanku a cikin gida suna kallo. Na rantse da Allah, Allah maɗaukakin sarki sai ya tuhume mu akan duk wata awa ɗaya da duk minti ɗaya da duk wani sakan ɗaya da muka ƙarar da shi a iska. Wata abin ban mamaki, sannan kuma abin ban haushi, wanda ya kamata in sun ga irin wannan baɗala su fito su yi magana ba sa yi. Yau da sun alakanta kansu da addinin Kiristanci ko sun alakanta kansu da wani addini na daban, ba su alakanta kansu da addinin Musulunci ba, da babu dalilin da zai sa mu zo mu ɓata lokaci muna muku magana a kansu. Kun gane jama'a? Watan abin da ya sa muke muku magana akan, saboda sun nemi su alakanta abin da addini, sun nemi su alakanta abin da da'awa ce ma suke yi. To mu ko musulmai da muke bin karantarwar Alƙur'ani wannan da muke karanta muku, dole idan aka zo da wani abu wanda ba addinin ba, aka nemi a jingina shi da addinin, mu fito mu yi bara'a da shi kuma mu nuna muku illar da take cikin shi. Mana rantse muku da Allah, ina ƙara rantse mana, wannan fitintunan da suke fitowa da sunan musulunci wani babban bala'i da ƙalubale ne ke tunkaro mu, musamman a rayuwar 'ya'yanmu mu da muka fara haihuwar su a yanzu, wanda abin kallon su, abin dubawarsu, abin da suke kofowa su ɗauke shi su yi amfani da shi a matsayin al'ada da ɗabi'ar su, shine waɗannan mutanen da suke fitowa tsirara suna raye-raye a cikin kasussuka, suna waƙe-waƙe marasa amfani, suna maganganu irin na batsa. Su ne fa abin kallayen 'ya'yayenmu. Jama'a, idan ba mu fito muka nuna wa al'ummar musulmi illar waɗannan abubuwan ba da fitinar waɗannan abubuwan ba, ai an shiga uku kuma sannan an lalace. Kuma don Allah, ku masu irin waɗannan shige-shigen, ku ji tsoron Allah. In dai da gaske ku musulmin gaskiya ne kuma karantarwar musuluncin kuke bi, wallahi tallahi ku nisanci irin waɗannan abubuwan da kuke, kar ku zamanto ɓatattu masu ɓatarwa. Shi yasa manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idan duniya ta zo ƙarshe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wasu mata suna nan za su zo, kasiyatun ariyatun. Annabi ya ce sun sa kaya amma tsirara suke. Annabi ya ce tsinannu ne, ɓatattu ne kuma masu ɓatarwa, in kun gan su ku la'ance su. Muna yi muku addu'a a matakin farko, ku shiri, ku ji tsoron Allah, wannan fitinar da kuke yi ku daina. Kar ku ɓata ku ɓatar da mutane, ku faɗa cikin bala'i da masifa, cutar da za ta cutar da ku, ta cutar da al'ummar musulmi, ta cutar da mu, ta cutar da 'ya'yanmu, ta cutar da jikokinmu. Wai abin mamaki, kai ka je ka siyo kasussukan mutanen nan kana kallo. Yau waɗancan mutanen da kake kunna kaset kake kallon su suna rawa kana jin daɗi, su ɗin ma fa 'ya'ya ne a wurin wasu. Inda son iyayensu ne, ba abin da ya kamata su yi ba kenan, kamata su yi aure su zauna a gidan mazajensu. Kai ka je ka siyo ka kunna kana kallo, kuma da za a ce kawo 'yarka mu je mu sa ta, ba za ka bayar ba. Don Allah, baka tausaya wa mahaifin wannan yarinyar? Baka tausaya wa mahaifiyar wannan yarinyar? Baka tausaya wa dangin wannan yarinyar da ta sai da mutuncinta, ta wulakantar da kanta, ta fito tana rawa? Ashe ba wa'azi ya kamata ka mata ba, kai mata nasiha, kai mata addu'a ba? Ta yi na sayarwa, ka je ka siyo ka kunna a gidanka ka kalla. Da wannan kuɗin da ka siyo shine za su ƙara mata ƙarfin gwiwar gobe ta ƙara yin wani. Kai ma ka yi taimakekeniya gurin ɓarna. Ƙur'ani ke ce mana ku yi ainihin taimakekeniya ne, ku yi taimakekeniya a gurin abin da yake alkhairi, kar ku yi taimakekeniya gurin abin da yake sharri. Ku mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki. Waɗannan mutanen mu taya su da addu'a, Allah ka shirya su in masu shiriwa ne. In ba za su shiri ba, Ubangiji ta'ala ka san yadda ka yi mana da su don kada su hallaka su hallakar da al'ummar musulmi. Tunda suna alakanta abin da addini, da sun alakanta abin da nishaɗi ne na rayuwarsu ta duniya, su ma sun san laifi suke yi, da sai mu ce to waɗannan daman ba mu da matsala da su. Amma matsalar sun alakanta abin da addini, suna ikirarin su ƴaƴan musulmi ne, suna ikirarin su jikokin musulmi ne, kuma wanda inda za a je a bincika asalin history su, ina ga muku ba su da alaka da addini ko na sisin kwabo. Sharri ne da makirci irin na Yahudawa, aka turo su su yi amfani da wannan damar a matsayin su na musulmi, su nuna abin da ake yi daidai ne domin su ribaci musulmai su batar da su. Amma asalin su da za ku je ku bincika sai kun samu sun yi bara'a da addini, ko dai su ko iyayensu. Saboda haka ban ga dalilin da zai sa mutane su mai da irin waɗannan ababen su ne ababen kallo a cikin gidansu. Ka je ka kama channel a gidanka ta batsa da baɗala.
Ka siya waya ka ba yarka ta shiga YouTube ta kalli abin da take so na baɗala. Ko ka san Allah ba zai barka ka shige cikin aljanna ba, duk sallar ka, duk ibadar ka ba, sai Allah ya tuhume ka akan wannan al'amarin. Allah ya ce inna min azwajikum wa auladukum fitina. Allah ya ce lalle fa fitina ce matayanku da 'ya'yanku, ma'ana jarabta ce da Allah ya jarabce ku, sai in kun ci za ku haye gaba ga Allah ranar kiyama. So da haka iyaye ku mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, kada mu yi ta'awani a alal ithmi wal udwan, kada mu yi taimakekeniya gurin saban Allah madaukakin sarki da ƙetar dokoki da iyakoki na Allah. Mu yi ta'awani alal birri wat taqwa, kuma yi taimakekeniya ne gurin da'a ga Allah madaukakin sarki da jin tsoron shi da kiyaye dokokinsa. Amma wannan fitinar da ake take faruwa, abin yayyawa, abin yayyawa, kullun ƙara bunƙasa abin yake ta yi. Saboda wanda ya kamata su gani su yi magana sun ƙi su yi magana. Ya kamata Jama'atu Nasrul Islam da ƙungiyoyi irin na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da ƙungiyoyi irin na su Fityanul Islam, duk waɗannan ƙungiyoyin na musulunci ya kamata su fito su je su sa waɗannan mutanen a kursi. Ba su yadda ba, suna ɓata sunan addinin da sunan addini, su yi abin su bai da alaƙa da addini, ya zama to ɗabi'a ce, iskancin su ne, baɗala su ce. So amma ana ji ana gani, kuma an zuba ido ana gani, gobe yarka ce za ta kasance a cikin wancan abin tana rawa. Allah ka kare mana zuriyar mu, Allah ka kare mana imanin mu. Su ma Ubangiji muna roƙonka Allah ka shirya mana su, Allah ka ɗora su akan tafarki na daidai. Masu imanin cikin su Allah ka ƙara jaddada imani a cikin zukatansu. Masu ɓarna cikin su Ubangiji ta Allah ka shirya sun ba za su shirya ba, Allah ka san yadda kai da su. Allah ka taimake mu, Allah ka zaunar da mu lafiya, bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu nasara, Allah.